A lokacin da nake shugaban ƙaramar hukuma, na yi ƙoƙari wajen kamanta yin rayuwata irin ta baya. Ma'ana, ban yi ƙoƙari na canja rayuwata ba. Misali, sai na yi kaza, sai na yi abin da bai kai ƙarfi na ba da sauransu. Dalilin da ya sa kuma har na bari abun ma ya fito har mutane suka gani, da mutane suna tunanin cewa da a ɓoye abun, sai na ga cewa zai zama darasi ga matasa, musamman 'yan uwana matasa wanda suke harkar siyasa. Sunana Abdullahi Gali Shitu, wanda aka fi sani da Comrade Abdullahi Gali Basaf. Haifaffen Kano daga unguwar Sheka, ƙaramar hukumar Kumbotso. Na yi makarantar primary school ɗina a Sheka Special Primary School. Na yi secondary school a Government Senior Secondary School Sheka Barde. Sannan na yi IJMB a KAS Kano. Sannan na yi digiri na farko a Jami'ar Bayero ta Kano a fannin kimiyyar siyasa. Sannan na yi digiri na biyu a Jami'ar Bayero ta Kano a fannin kimiyyar siyasa. Daga nan kuma mun yi aikace-aikace da yawa waɗanda suka haɗa da aiki da ƙungiyoyi masu zaman kansu, NGOs kenan, sannan kuma da aikin gwamnati. Kafin sannan kuma na kasance ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a ƙungiyoyin ɗalibai, ƙungiyoyin sa kai na unguwa, ƙungiyoyi na ci gaban jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Kafin waɗannan kuma na yi sana'o'i daban-daban kamar yadda kuke gani: harkar noma, harkar aikin gini, harkar fenti, harkar ɗinka kaya da siyarwa da sauran sana'o'i daban-daban. Wannan shine a taƙaice tarihi.
To, a baya bayan nan abin da ke yawo a kafafen sada zumunta, yadda aka ga ka dawo ka rungumi sana'ar ɗinki a matsayinka na tsohon shugaban ƙaramar hukuma, shin me ya jawo haka?
Abin da ya jawo haka shine, na farko ina so mutane su gane cewa duk sana'ar da mutum yake da ita ya kamata ya riƙe ta da muhimmanci. Kuma ko lokacin da nake ina shugaban ƙaramar hukuma, na tabbatar da cewa sana'ata ko kuma abin da muke na sana'a yana tafiya yadda ya kamata. Kada mutum ya ɗauka cewa duk matsayin da ya ɗauka wannan matsayin shine ƙarshe, ya yi watsi da sana'arsa. Ɓangare na siyasa ko kuma shugabanci ko wani ofis na siyasa abu ne wanda yake temporary, wanda ko ba daɗe ko ba jima dole za ka bar shi. Daga ranar da aka ɗora ni akan shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso na fara ƙirga ranar da zan sauka. To saboda haka da Allah ya kawo ranar da zan sauka, na ga ba abin da ya fi dacewa shine na koma irin sana'ar da muke yi wacce ta taimake mu a baya, wacce ta taimaka mana sosai wajen samun nasara a su kansu ɓangaren siyasa ɗin. Wannan shine dalilin da ya sa muka dawo. Dalilin da ya sa kuma har na bari abun ma ya fito har mutane suka gani, da mutane suna tunanin cewa da a ɓoye abun, sai na ga cewa zai zama darasi ga matasa, musamman 'yan uwana matasa wanda suke harkar siyasa, don su fahimci cewa siyasa da sana'a shine abin da zai taimake su, su gane cewa kuma sana'arsu wacce suke da ita tana da muhimmanci. Kada su yi tunanin cewa siyasa ita ce gaba da sana'arsu.
To, idan aka ce ka kamanta rayuwarka a lokacin da kake shugaban ƙaramar hukuma da kuma yanzu, me za ka ce?
Ai kowace irin rayuwa da kike gani daban take, kuma dukkanin ɗan adam abin da ya kamata shine duk irin rayuwar da ta same shi ya yi ƙoƙari ya adopting irin wannan rayuwar da ta same shi. A lokacin da nake shugaban ƙaramar hukuma, na yi ƙoƙari wajen kamanta yin rayuwata irin ta baya. Ma'ana, ban yi ƙoƙari na canja rayuwata ba. Misali, sai na yi kaza, sai na yi abin da bai kai ƙarfi na ba da sauransu. Kamar yadda na taso ni a rayuwata tun daga farkon rayuwata har zuwa wannan lokacin a gwagwarmaya nake. Gwagwarmaya nake ta rayuwa duk inda zan rufa kaina asiri. To haka da na zama shugaban ƙaramar hukumar, na yi ƙoƙari na mai da shugabancin ya zama kamar gwagwarmaya. Gwagwarmaya ba ta iya taimakon kaina ba, ta taimakon al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso. Wanda duk wanda ya sani irin faɗi tashin da muka dinga yi, bana kwana ɗaya biyu a zaune. Ƙoƙari nake na shiga duk wani lungu da saƙo inda na san zan nemo wa al'umma ta ci gaba, haka na dinga yi. To a lokacin da nake shugabancin ban ɗauki cewa na samu lokacin da zan huta ba ne. Na ɗauka cewa lokaci ne da ya kamata na samu damar da zan taimaka wa al'umma, kuma wannan shine abin da na yi. To haka bayan na sauka, ba kamata in je in zauna ba, sai nake ganin ai abin da ya kamata na zo na ci gaba da wannan gwagwarmaya, gwagwarmaya ta nema wacce da ita ce muke samun dama mu taimaki kanmu ko mu taimaki al'ummar da suke tare da mu.
To, masu kallon mu za su ce tunda har aka yi shugaban ƙaramar hukuma kamar ai an ci an tada kai. Wane bayani za ka yi game da yadda mutane za su ga cewar kamar ko ta ƙare wa honorable ne ko kuma dai an shiga wani yanayi na daban?
Ai dama mutane ne duk suke fahimtar shugabanci da wata irin manufa. Amma idan dai mutum a zuciyarsa ya sa shugabancin da gaske zai, to shugabanci ba wani abu ne na samun kwanciyar hankali ko kuma na nutsuwa kaɗai ba.
Shugabanci abu ne wanda yake buƙatar jajircewa, wanda yake buƙatar mai da hankali. Saboda haka ni abin da na ɗauka a lokacin da nake shugabancin, ina yi ne domin al'umma. To kaga kuwa, kin ga ko idan dai dan al'umma mutum yake yi, ko da ya sauka, bai kamata a ce mutum ya koma gefe ya zauna ba. Kuma sauka daga kan kujerar nan ba yana nufin ai na daina siyasa ba. Idan da na daina siyasa, wataƙila to shine sai a ce ta ƙare mu. Har yanzu ina cikin siyasa, ana damawa da ni. Amma abin da na ɗauka shine a yi siyasa kuma a yi sana'a. Sana'a za ta taimaka wa al'umma, za ta taimaka wa mutum wajen ci gaban siyasarsa. So wannan shine.
RFI.